بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الحدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Darul Hadith, a cikin wannan gari na Mubi, a cikin jihar Adamawa, a ƙasar mu Najeriya. Mun haɗu ne munasabar karatu da babanmu, malaminmu, Malam Muhammad Saleh Shu'aib rahimahullahu ta'ala ya saba karantarwa na wannan littafi a wannan masallaci na Riyadu Salihi na Sahihul Bukhari, wadda ɗalibai 'yan uwana da muka yi karatu a gaban malam suka dubi maslaha na a ci gaba da waɗannan karatuttuka da malaminmu yake gabatarwa na mimbariya. To, yana daga cikin kaso da suka ɗaura mini a matsayin ni kankanin ɗalibi daga cikinsu, suka ce in riƙe wannan gwajen don ya zame wa malaminmu sadakatul jariya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kanshi ya gafarta mishi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya alkinta bayansa. Allah Ta'ala ya sa abin da ya samu gujar mahaliccinmu ya fi abin da ya bari a wannan duniya ɗin. Bilakika ‘yan uwa, na farko shi malaminmu da yake zama a wannan bigire ya karantar da wannan littafi, a gaskiya kawai dai babu wani makawa ne, amma ba ni ne na cancanta in zauna a wannan gurin in ci gaba da karatun ba. To wannan zai sa za a samu karatun ba kamar yadda ake tsammani ba. Na'am.
Kayansa zai faɗi ruwa yana zuwa wanda ya bar in takalmi ne ko ne wanda yake waje ruwa yana zuwa ya shiga.
Na'am. Na'am. To abu na biyu, shi wannan littafi, littafi ne wadda za ku ga mafiya yawa manyan malamai ne ke karantar da shi, wadda mafiya yawa ɓangaren su ne abin da suka karanta ne. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu, kuma kamar yadda al'adar karatu yake, idan mutum ya yi karatu na littafin hadisi, to yana da ijaza ko yana da wijada ko yana da munawala. Waɗannan hanyoyi da mutum ya yi karatu a zaurukanmu, musamman zaurukarmu na gida, za a samu irin waɗannan ba a cika bawa ɗalibi wato a rubuce ba, sai dai misali kawai a samu malami zai ba da shaidan cewa wane ya yi karatun littafi kaza a gabana da kaza da kaza da kaza. To wannan littafi yana daga cikin littattafai da alhamdulillahi rabbil alamin na samu malamai da na yi karatu a gabansu. Da farko akwai malami na da na yi karatun wannan littafi a gaban shi, wala Allah yanzu haka yana kallo na, Malam Bashir Abdallah a Sokoto, yana nan masallacin Muhammad Bello, wato a nan kusa da Emiya Yahaya. Na yi karatu a gaban shi na wannan littafi ɗin. Malam Muhammad Bakir Abubakar Gulma shi ma a Sokoto, na yi karatun wannan littafi a gaban shi. Shi kama da yake muna bibiyan karatun, ina ga ya kai kusan sau biyu, alhamdulillah, bisa kaddarawar Allah aka sauke wannan littafin tare da ni. Yana daga cikin inda na karanci wasu ɓangare na wannan littafi, na yi karatun shi a wajen Dr. Mansur Ibrahim Sokoto, wadda a masallacinsa na Abu Hurairata tun ana cikin tsohon kasuwa a Sokoto ɗin. Alhamdulillah, mun karanta wasu babubbuka da yawa a cikin tare da shi. Na karanta, na samu karatu a wajen Malam Idris Ghana. Malami ne, mutumin Ghana ne, amma asalinsa yana zaune a Sokoto. Hakanar Dr. Abdullahi wadda yanzu ya zama Professor Sani Jos ake cewa, wadda masani ne na kira'at, wujuhul kira'at, yana karantarwa a masallacin Dr. Mansur Ibrahim Sokoto. Insha Allah ta'ala, waɗannan ga waɗanda ba maluman cikin garin Mubi ba, wannan su ne wadda na samu na yi karatu. Sai a Kano, na yi karatu a gaban malamin kawuna, shine Malam Abubakar Ibrahim, wanda malami ne mai zuhudu gaske, wadda na taɓa ba da labarin shi a wannan majalisi cewa wannan bawan Allah ɗin zai wuya ka karanto sunar wani littafin Ibnu Taimiyya wanda yake bugagge ana sayarwa a kasuwa ya ce maka bayi da shi. Ni a iya sani na, a duk malamai da na zauna a gabansu, ban san malamin da yake shan alwashin ya sauke majmu'atu fatawa bango to bango bai san adadinsu ba sai shi. Shi fa ba wai na ya karanta ya yi nazarinsa shi kaɗai ba, a'a, a sa ɗalibai, a sawa ɗalibai a sauke a gaban shi, ya sun sauke ya fi so a irga da wasu ɗalibai da yawa daga cikin ɗalibansa. Ma'arijul Kabul lokacin sharha na Sullamul Usul yake cewa ya sauke wannan littafin da ɗalibai, yake gaya wa kawuna ya sauke wannan littafin da ɗalibai sau 28. To kaga kenan ba malami ne mujtahidi gaskiya, wanda idan yana karatu shi karatun ne kawai a gabansa. To yana daga cikin malamai a garin Mubi wadda na yi karatu wannan littafi a gabansu. Akwai malami na Malam Husaini Musa Abdullahi, Malam Husaini Musa Dubu. Kuna ji kullum nake cewa malami na ne, to kuma malami na ne tabbas, mun yi karatu da shi a makaranta ɗaya. Sa'annar kuma na yi karatun littafin Sahih Bukhari, don ina ga na kai har kitabu sala kenan, kitabi da yake gaba da wannan. Ina fatar mun gane. Mun yi Littattafai da yawa da shi a cikin Sahih Bukhari, wadda Allah ya kaddara tafiya na Sokoto daga baya. Waɗannan su ne waɗanda yanzu nake iya in tuna. Akwai waɗanda na sani ɗalibai na ne sarekun juna wadda muka yi karatu irin a guraren daura, a gwajaje na wato haɗaka, a gwajajen karatu, waɗanda ɗalibai ne ‘yan uwa na sareku muke a karatu, amma bil hakika na amfanu da su a karatu sosai da sosai. Kuma a cikin Sahih Bukhari mun yi karatu na wasu ɓangarora da yawa da su. To waɗannan ba za su kwatantu ba, irin su Malam Usman Wamako, almajiri ne na waye Dr. Jabir Mai Hula, wadda lokaci da ake a faro daga tushe, lokacin da Dr. Jabir ya tafi Ingila, shi ya ci gaba da karatun shi. Almajirin Dr. Jabir ne, kuma tare da shi muka yi karatun wannan littafi a wajen Malam Bakiru. Yanzu kana da wayansa ka iya buga masa. Na sani war haka yana karatun littafin Kitabu Tauhid a asibitin kashi na Sokoto. Mutum ne mai tawadu'un gaske. Akwai Malam Abbas. Malam Abbas shi ma ɗan Sokoto ne, shi ma almajirin malam ne, wanda yake karatu a gaban malam, yake jawo malam baki na littafin Sahih Bukhari, tare da shi muke zama. Shi ma na karo da shi da yawa a cikin karatun wannan littafi. A taƙaice wannan shine tarihin karatu na wannan littafi. Ba ina so in ba mu labari ba ne a kai, sai dai karatu amana ce. Duk lokaci da za ka ba wa mutane karatu, to ya zamanto ka ba su tarihin koko su san tarihin yadda kai karatu. Don sanin wanda kai karatu a gaban shi, shi zai ba da hoton in ka faɗi wani magana a gane cewa lallai daga tushen karatun ka jiyo. Kuma ina ji a Najeriya dai an ba da shaida kasan Sokoto da Kano, garin Sokoto da Kano gurare ne inda idan ibada ne da karatu zunzurutu to an sallama musu. Littattafai kuwa ka bar mutanen Zaria, haka ne ba? To alhamdulillahi, waɗannan su ne inda muka samu asali na samun dama muka yi waɗannan karatuttuka ɗin, don akwai lokaci da muka fara karatun Sahihu Muslim, wasu na cewa ba su san malamai na ba, kuma ni na sani a garin Mubi ma in za ka nuna kowane malami daga cikin maluma ɗaɗɗaya ne ka irga malamai ɗaya, biyu, ka kai biyar ko 10, baka iso kan malamin da na yi karatu a gaban shi ba, sai dai in malamin jiya ya fara karantarwa. Amma alhamdulillah, Allah bisa kaddarawansa da ikonsa mun samu ni karatun waɗannan littattafan tun lokacin da ba wayonmu bai kai a kira wayon wayo ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa abin da za ku ji daga gare ni ya zame alkhairi gare mu da musulunci baki ɗaya. Malaminmu da ya riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta masa ya alkinta bayansa. ‘Yan uwa, kafin na in fara karatu, ku gane cewa shi mutuwar malami ba ƙaramin tasgaro ba ne cikin al'umma. Akwai makalat da maluma suka yi dangane da rashi. Idan aka rasa malami, menene aka hakaito daga cikin maganganun malamai? Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, rahimahullahu ta'ala, yana cewa fi sifatihim, lokaci da yake fi wasfihim, lokaci da yake sifanta malamai, yake cewa su malamai yad'una man dalla ila al-huda. Su malaman nan fa su ne masu kiran mutane, su ne masu kiran wanda ya bata zuwa ga tafarkin shiriya. Wa yasbiruna minhum alal adha, kuma su ne masu iya yin haƙuri a bisa cutarwan wanda yake cutar da su. Wato su malaman nan Suna rayar da zukatar mutane, suna rayar da zukatar mutane bi kitabillahi, da wato littafin Allah mai girma da buwaya. Wa yasbiruna bi nurin wa yubsiruna bi nurillah, kuma suna kallo da hasken Allah. Wa yubsiruna bi nurillahi ko wa yubassiruna bi nurillahi ahlal ama, su suke haskawa ma'abota makanta su ga da hasken Allah subhanahu wata'ala. Fakam min katilin li iblis kad ahyuhu, da yawa waɗanda shaiɗan ya kashe su amma suka rayar da su. Da yawa daga mutane da shaiɗanu suka kashe amma malamai ne suka rayar da su. Wa kam min balin ta'ihin kad haduhu, da yawa daga cikin waɗanda suka ɓata suka ruɗe a duniyan nan, amma kuma kad haduhu, sai ka ga malamai sun shiryar da su. Ibnul Qayyim, wannan magana da muka karanta Imamu Ahmad bin Hanbal ne ya faɗe shi. Ibnul Qayyim al-Jauzi rahmatullahi alaihi yake cewa hum fil ardi bi manzilatin nujum, su malamai in kana ganin su a bayan kasa, to yadda kake ganin taurari a sama haka zaka ga malamai suke a bayan kasa. Bihim yuhtada alhayaran, bihim yahtadi alhayaran, alhayaran waɗanda suka ruɗe fi zuluma a cikin dufai, da malamai ne suke shiryuwa. Yadda misali yanzu a'azamu min hajatihim ila at-ta'ami wash-sharab, bukatuwar mutane zuwa ga malamai a bayan ƙasa ya fi bukatuwansu zuwa ga abinci da abin sha. Bukatuwar mutane zuwa ga malamansu ya fi bukatuwar abinci da abin sha da mutane suke da buƙata. Wa ta'atihim, yi wa waɗannan malaman biyayya, afradu min da'atil aba'i wal ummahati bi nassil kitabi was sunna. Yi wa malamai biyayya ya fi wajibci a cikin littafin Allah sama da wajibcin yi wa iyaye da uwaye biyayya, yi wa babanni da mamunna biyayya da littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Ma'ana ka yi wa malami biyayya, to wajibcinsa ya fi wajibcin da za ka yi wa mahaifinka da mahaifiyarka biyayya. Fa haqqun an yusifu bi afdalil awsaf wa a'laha. Don haka ne malamai suka fi cancanta a sifanta su da mafi falalar sifa da kuma mafi kololuwarta. Wa a'zamuha wa azkaha, su suka fi cancanta su zame mafi wato girmar wato daraja kuma mafi sabtatuwa na wato sifa daga cikin al'umma. Kaifala wa humul ladina akhbara ankum sallallahu alaihi wasallam annahum warasatul anbiya. Ta yaya haka ba zai kasance ba, tunda su ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sifanta su da cewa su ne warasatul anbiya, magadar annabawa. Su ne magadar annabawa. Wa kaifa biha muntaqibatun, to ta yaya za a ce an wato An ce an kife wato wannan nasu, bal hasbuhum madihul lahi lahum fi kitab. Ta yaya za a ce darajar waɗannan malaman za ka iya wato kife shi ka manta da wannan daraja da Allah ya musu? Ai ya ishi ka gane darajar malamai a bayan kasa, tunda Allah da kansa ya yabe su a cikin Alkur'ani, haisu qala anhum al-malikul wahhab, ta yadda Allah mamallaki mai baiwa ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka darajar masu imani daga cikinku. Yarfa'illahu allazina amanu minkum, yarfa'illahu allazina amanu minkum. Allah yana ɗaukaka darajar waɗanda suka yi imani daga cikinku. Sai ce wallazina utul ilma, amma waɗanda Allah ya ba su ilimi darajat. Sai aka kawo jam'i, su darajoji Allah yake ɗaukaka musu. Nawa ka ji an yi mutuwa a garin Mubi, amma ka kimanta ka sawwara wani mutuwar ne wanda mutum ɗaya ne ya mutu yadda ka san mutane 100 ne suka mutu a garin Mubi. Mutuwar wannan malamin shi kaɗansa ya jijjiga garin gaba ɗaya. Wallahi idan na ce muku na karɓi ta'aziyar mutane da ba za su gaza mutum 1,000 ba, wallahi kar ku yi mamaki. Daga cikin gari da wajen gari. Daga cikin gari da wajen gari. Domin wasu ma da suka kai mubalaga wajen sifanta yanayin matsala wannan abin da ya faru, cewa suka yi suka ce duk wanda kuka san ɗalibi kawai a garin Mubi ku kira shi ku yi masa ta'aziyya don malamin su ne ya rasu. Kuma ka sa la'akari zai wuya ka irga ɗalibai ɗaya, biyu, 10, in dai ɗalibin Ahlus sunna ne, kai ko ba Ahlus sunna ba ne ma zai ce maka ko ya yi karatu kai tsaye ko ya fa'idantu da ilimin da malam yake bayarwa. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. ‘Yan uwa, wannan yana daga cikin abin da na fara rubutawa dangane da rasuwan shi malam, da yake mafiya yawa rubutuna baya karewa kuma bana ban rubutawa domin ya fita yanzu. Duk lokaci da Allah ya kaddara, idan Allah ya ɗauki ajali ya kaddara mutuwata, za ku ga abin da za su fito na littattafai da yawa. To kusa la'akari, wannan abin da nake karanta muku yana daga cikin sashi wani littafi da nake rubutawa akan shi kuma mutuwar malaminmu da kuma bala'i idan wato malamai suka mutu. Maganganun malamai ne, na tara malamai kamar malamai 78, na tara maganganunsu daga cikin manyan malaman duniya wadda na dinga rubutawa. Yanzu haka ina kan rubutawa insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kaddara ko da bayan ba ma nan, abin watakila zai amfana insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Kuma kai tsaye zan so mu shiga cikin karatu kamar yadda malam yake salon da yake bi wajen karatu. Na farko, malam baya gaggawa wajen tafiya da karatu. To in Allah ya yarda ni ma zan tafi ba tare da gaggawa ba. Sai dai kun sani rashin gaggawa a karatu ababe guda uku ne. Abu na farko, lura da waɗanda suke gabanka a matsayinka na kai mai karantarwa. Abu na biyu, korewar shi malami da faɗin ilimi da Allah ya bashi. Don misali, ta iya yiwa in ce ba zan yi gaggawa ba, ni idan na ce ba zan yi gaggawa ba, ƙarancin ilimi na zai sa to idan ban yi gaggawa ba surutu zai yi yawa, kenan sai zama ba ilimi zan yi ta faɗa ba. Ina fatar mun gane. To shi faɗin ilimi da Allah ya bawa malami zai iya ɗaukan kalma ɗaya sai ya yi kwanaki yana yin bayani a kai, kuma duk abun da yake faɗan za ku ji ilimi yake amayarwa.
To ni wala Allah ba za ku samu wannan ba, amma dai ba za mu yi gaggawa na har can ba, sannan kuma jinkirin kuma ba zai kai nashi ba insha Allah. Abu na uku, littattafai da malam yake bincike, mafiya yawa malam yakan ambatawa ni a iya sauraron karatuttuka da na zauna na yi na wannan salin na masallaci da ya ɗauka, littattafai guda biyu malam ya fi dogara a kai. Malam yana dogaro a kan littafin Fathul Bari wanda shine yake gabana. In kuka sa la'akari, mafiya yawan karatu da malam yake zuwa a farko da Fathul Bari yake zuwa, haka ne? So ko karatun shi na ƙarshe da ya yi da Fathul Bari ya zo ya yi. Don haka malam yana zuwa da Fathul Bari ne. To don haka ni ma zan ɗauki wannan salon, mafiya yawar bincike abinda za ku ji zan faɗa, to in ka ɗauki cikin 100, in Allah ya so 90 ko 85 cikin 100 zan faɗe shi ne a cikin littattafan da na san malam yana bincike a cikinsu. Fathul Bari da Umdatul Qari. Umdatul Qari malam yana bincike sosai a ciki da Fathul Bari. To ba zai hana ba irin sharha na Ibn Battal, sharha na Usaimin da sauran malamai zan iya dubawa, amma ba domin in faɗa muku abin a kan mimbari ba, sai dai dan ya taimake ni wajen bincike na. Amma shi malam insha Allah ta'ala yakan yi amfani da littattafan nan ne guda biyu, Fathul Bari da Umdatul Qari. Insha Allah ta'ala ni ma zan takaitu a kansu. Mafiya yawar bincike in ka ji na faɗi abu in ban ba da reference ba, to kai gaggawa ka koma cikin waɗancan littattafan, za ka same su insha Allah. In kuma suna wajen waɗannan littattafan ne, to zan ambaci littafi. In kuma Allah ya bani dama, watakila zan faɗi har da babi da za a samu ko shafi da za a same shi. Muna roƙon Allah kar ya bar mu da iyawanmu. Allah ta'ala ya dafa mana, ya taimake mu, ya fahimtar da mu abin da za mu karanta shi. Malam ya tsaya a cikin fatu a cikin kitabi na shida, shine Kitabul Haid. Kitabul Haid, to gani ga hadisai da aka karanta a ciki ba su da yawa, za mu sake dawowa daga farko don karatu ya yi munasaba da juna. Za mu ɗauko shi daga farkon kitab ɗin, sai mu je zuwa ga inda har ya tsaya, sai mu ɗaura insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabul Haid. Wannan littafi Malam Imam Bukhari ya ce Kitabul Haidi, littafi da ke magana akan alhaidu, akan haila. To kalmar alhaidu a larabci, in an ce alhaidu ana nufin asayalan. Asayalan shine wato gudanuwar jini. Sala yasilu saila shine jini ya gudana, shine ana nufin asayalanu, shine wato gudanuwar abu, shine haid a yaren larabci. Amma a urufi, in na ce al'urufu, wato a urufi an saba yin amfani da shi jarayanu dam min almar'a, jarayanu dam min almar'a allati a wato gudanuwar jini daga mace wanda ta kai shekarun gudanuwar jini a kowane wata. Wannan shine wato ma'anar alhaidu. Jama'a mun gane? Yawa. To anan kuma za mu fahimci wani abu guda biyu kenan. Na ce asayalan shine guda, shine asalin ma'anarsa a larabci. Amma a urufi, in na ce urufi, kamar misali yanzu a babin fikihu, duk inda kaga aka rubuta alhaidu, me ake nufi? Jinin haila. Ina fatar mun gane. To shine urufi. Kamar misali yanzu idan aka ce annajasatu, me ake nufi? Najasa, haka ne?
A kowane babi in ka shiga ana nufin najasa, najasa ne. Amma idan ka shiga Alkur'ani, irin najasa da ake nufi a littattafan fikihu, a wani wajen idan aka ce najasa a Ƙur'ani ba shi ake nufi ba a gurin. In ba da misali, Allah ya ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da 'amihim hadha. Innamal mushrikuna najasun, su mushrikai najasa ne. To yanzu ana nufin mushriki gangan jikinsa najasa ne? Na'am, zuciyarsa ne. Kaga wancan na Qur'ani najasatul ma'anawiyya ne. Kun gane? Na cikin littattafan fiqh kuma fa ana nufin najasatul hissiyya, abinda zai taɓa ɗayan gurare uku, ko ya taɓa gangan jiki, ko ya taɓa tufafi, ko ya taɓa inda za a yi ibada. Haka ne? Ya zama khabasi kenan, najasa wanda yake gundarin najasa ne, shi ake nufin najasa a babin fikihu. To yanzu a urufi najasa, in an ce najasa abu ne wanda ido yake iya gani, haka ne? Amma a babin a ma'ana na Alkur'ani mai girma yana iya zamantowa ya zo da ma'ana na urufi, yana iya zuwa da ma'ana wanda yake ba na urufi ba. Mun gane ko? To wannan shine misali. To idan an ce najasa ana nufin shine gudanuwar jini. Wa qaulullahi ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina. A wasu nuskan an rubuta ila har zuwa yuhibbul mutatahhirina ko. Wa yas'alunaka, kuma suna tambayarka, anil mahid, dangane da almahidu. Almahidu shine jinin haila. Malamai Allah ji kansu da rahama suka ce almahid ala wazani wato fa'il ko mafa'il. Suka ce almahidu, to ana nufin menene ake nufi da mahid? A wajen jumhur na malamai ana nufin alhaidu ne. Malaman tafsiri da suka ce almahidu ba sa nufin wato guri da haila yake fitowa. Ina fatar mun gane. Amma wasu malamai suka ce in aka ce alhaidu shine asalin jinin, in aka ce mahidu to yana iya ɗaukar abu ɗayar abu biyu, ko a ce makanu khuruji dam, inda jini yake fitan shine almahid. Kun gane ko? Ko kuwa a lokaci da jinin yake sokowa, lokacin sokar jinin shine mahid. Allah ya sa kun gane me nake. To wannan shine abin da ake nufi da almahid. In an ce almahidu, ko ka ɗauka jini na haila, damul haid kenan, ko ka ce almahidu zaman khuruji dam, lokaci da jinin yake fita, ko almahidu makanu khuruji dam, inda jinin yake fita shine almahid. Kun gane? To idan aka ce ya fa'tazilun nisaa fil mahid, ku nesanci mata fil mahidi, in ka fassara shi da jini sai zame ku nesanci mata a lokacin da suke cikin jinin haila. Koko in ka fassara shi da makanu khurujid dam, sai ka ce fa'tazilun nisaa, ku nesanci mata fil mahidi, kar ku kusance su ta inda jini yake fitowa a lokacin da jini yake fitowa. Kun gane me nake nufi? Ma'ana lokacin da take kan jini, kar ka yadda ka sadu da ita saduwa irin na aure, wadda wannan kuma hadisai da yawa sun nuna akan haka. Ina fatar mun gane. To In ka fassara shi da wato makan kenan, inda jinin yake fitowa. In ka ce zaman ne, to lokacin da take yin jinin gaba ɗaya ka nesance ta da kwanciyar aure. Kaga duka ma'anar da yana komawa kan me? Sako da ake so a isar ɗin duka zai bayar da sako guda ne. Shine ba a kusantar mace a lokacin haila. Jama'a, muna ganewa? To don haka fa'tazilun nisaa fil mahid, ku nesanci mata a lokacin da suke cikin jini, wala taqrabuhunna, kar ku kusance su da saduwa, hatta ya tuhurna, har sai sun yi sarki. Fa iza tabahharna, idan suka sarkaka, fa'atuhunna, ku zo musu, min haisu amarakumullah, ta inda Allah ya umurce ku ku zo musu. Inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son mata, yana son mutane masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirina, kuma yana son waɗanda suke sarkaka. A kul huwa azan, aza, idan aka ce aza me ake nufi? Abu mai cutarwa, haka ne? Shine aza. Inna hadha yu'zini. Ina fatar mun gane. Kamar yadda hadisin Bukhari ya zo akan abinda mutum zai ci mai wari, sai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man akala thuman, man akala basalan aw suman aw kurrasa fala yaqrabanna musallana. Wanda ya ci albasa ko tafarnuwa ko kurrasa, to kar ya zo masallacinmu. Fa innal mala'ikata tata'azza, kaga al'aza, tata'azza bima yata'azza minhu banu adam, domin mala'iku suna cutuwa da irin abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. Jama'a, muna ganewa? To a nan sai malamai suka ce, to aka ce kul huwa aza, ka ce shi jinin haila cuta ne. To ta ina zai zama abin cutarwa? Malamai sun yi ta ƙoƙarin fassara shi a haka. Kul huwa adha, suka ce ma'anar al'adha aini anna zawjuha, saboda shi mijinta ya ta'azza minha, wato mijinta yana cutuwa da nesantanta da yake na wannan kwanaki. Haka ne ko ba haka ba? To in ba ta da miji fa? Mun gane ko? Malamai suke cewa wai dukkan lokaci da aka samu shi fassara, aka samu ihtimali, to babalal istidlal. Duk lokaci da aka samu ihtimal, to istidlali ya rushe. Ban ina ganin kamar ba ku gane ba. Idan aka fassara aya wadda fassarar in ka fassara wani zai iya yi ma tambaya, tambayar da zai iya karya ma'anar abin da ka faɗa, to kafa hujja da wannan ayan ya rushe. Shine ihtimali, abinda zai iya ɗaukan harcin damo. Mun gane magana? To sai wasu malamai suka ce al'adha, kamar yadda Imamu Tayyib ya ce, ma'anar aza shine alhaidu kawai. Kul huwa adha, ka ce shi wannan almahidu shine al'adha. Al'adha kuma sai ya zama suna ne ko sifa na shi almahid. Mun gane ko? To idan ya zama suna ne, sai ya zama shine alhaidu. Ina fatar mun gane. Kenan almahidu da alhaidu duka abu ɗaya ne. A ma'anar ɗayi, ma'anar Imamu Ɗayyibi. To wasu malamai suka ce sumiyal haidu azan linatnihi, a an kira shi azan, abu mai cutarwa, saboda shi jinin lokaci da yake zuwa yana da wari. Akwai natan, yana da wari.
To wannan warin da yake da shi, to shi kul huwa adha, shi ai abu ne mai cuta, adha. Kaga in dai kuma wannan ne, to ya dace da wancan hadisin da muka karanta. Fa innal mala'ika tata'adha bima yata'adha minhu banu adam. Allah ya sa kun gane. Mun fahimta da kyau ko? To sai ya zamanto azan zai iya ɗau abun cuta ne. Sai ya zama ma'anarsa shine wato li'annahu shay'un natinu, domin shi wani abu ne natin mai wari. Wa kazar, kuma abun kazanta ne, babu wanda zai yarda jini ya ɗiga a jikinsa, haka ne? To saboda kazara da natana ɗinsa sai a ce to shi ɗin azan, shi abu ne wato wanda yake azan. Abu na uku suka ce yana da li'annahu najasatun, saboda shi najasa ne, in ya taba ka ba za ka iya yin sallah ba har sai ka je ka kama gurin ka wanke, kamar yadda za mu samu a gaba. Kaga kul huwa adhan, ina fatar mun gane yanzu ma'anar aza ya fito. To shine ma'anar kul huwa adhan, shi jinin haila adhan abu ne wanda yake mai wari, abu ne wanda yake mai kazan, abun kazanta ne, abu ne kuma najastacce a shari'a. Wala taqrabuhunna, kar ku kusanci mata hatta ya tuhurna, sai sun yi sarki. Fa iza tatahharna, duk lokaci da suka yi sarki, fa atuhunna, ku zo wa matan, min haisu amarakumullah, ta inda Allah ya umurce ku ku zo musu. Ma'ana ka sadu da ita ta inda Allah ya umurce ka ka sadu da ita, kar ka je mata ta adduburanta. Inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son mutane masu yawan tuba, wa yuhibbul mutatahhirina, kuma Allah yana son mutane masu sarkaka. Allah ka sa muna daga cikin masu tuba masu kuma sarki. Babi na farko, to wannan yana daga cikin tsari na Imam Bukhari. Idan yayi babi ko yayi littafi, sai ya washaha babin ko littafin da wato aya daga cikin ayoyin Qur'ani don ya kafa shaida akan wannan mas'ala akwai ta a cikin Alkur'ani. Ina fatar mun gane. Sanar kuma abu na biyu, zai iya kawo hadisi mu'allaq. Hadisi mu'allaq shine ya kawo hadisi ba tare da sanadi ba, kamar yadda za ku ga ababin gaba. Idan ya kawo hadisi ba tare da sanadi ba, yana so ya gaya maka cewa wannan hadisi din dama shahararre ne a wajen ɗaliban ilimi. Ba a buƙatar sai an ce musu haddasana haddasana, ga daga asalin inda hadisin yake. Mun gane? To wannan shine abu na farko. Abu na biyu, ta iya yiwa hadisin bai cika sharuɗansa ba na shi Imamul Bukhari da ya sa a cikin shara'i na kawo hadisi a cikin Bukhari. To amma hadisin ya shahara a bakin mutane, to sai istidlali da wannan ko ya buɗe babin da shi amma ba tare da ya kawo sanadi ba. Shine hadisi mu'allaq a cikin Bukhari. Ina fatar mun gane. Ibnu Hajar wanda ya littafin Fathul Bari ya zo ya tara a hadisai da Ibnu Hajar ya kawo mu'allaqat, ya tara su, ya yi musu babi sukutum, ya yi musu littafi sukutum da guda mai mujalladi 4. To insha Allah ta'ala an karibin wata rana zan taho mana da wannan littafin insha Allah. Babun kaifa kana bada'ul wahyi. Babin nan zai karantar da mu kaifa maza babul haidi. Na oh, na faɗi wani abu ko? Eh, kaifa kana bada'ul wahyi yana can farko ko? Eh, Allah sarki. Babun kaifa kana bad'ul haidi. Babin nan zai karantar da mu yaya haila ta fara, wato tarihin fara haila kenan. Shin jinin hailan nan da shi aka halicci ɗan adam ko ba da shi ba?
Mun gane ko? ‘Yan adam ɗin ina nufin mata, tunda ka san idan aka ce alhaidu, kai sai ba a tunanin akwai wani namiji da yake haka ne? Shi yasa ma za ka ga shi kalmar babu inda za ka ji an ce alha'idatu a cikin Ƙur'ani ko a cikin Larabci, sai dai a ce alha'idu. Alha'idu saboda aiki ne da yake ɓanci mata kawai, duk duniya ba a taɓa samun namiji yayi ba. E, ba za a ce ba a taɓa samu ba, sai dai a ce abu ne wanda yake annazir ne, kuma annaba wato annawadiru la hukuma laha. To abu na biyu, kamar almurdi, kalmar murdi shayaswa. Na'am, shayaswa ba a ce almurdi'atu, ba sai an ce murdi'atu ba. Kawai in an ce almurdi'u a Larabci an san cewa mai shayaswa mace ce. Haka ne? Don haka bayi buƙatar a sa masa ta'ul ta'anis. Mun gane? Amma idan ka zo a cikin Alkur'ani in ka ce muslimun, za ka ce ne muslimatun, haka ne? In ka ce muslimuna sai ka ce ne muslimat, haka ne? Innal muslimina wal mu'minina wal qanitina. To don me aka saka? Saboda ai ana samu alqanitu namiji, haka ne? Ana samun kuma alqanitatu ta waye? Ta mace. A samu almu'minu namiji, almu'minatu ta mace, almuslimu namiji, almuslimatu ta mace. Ina fatan mun gane ko? To yaya wahayi, yaya afwan, yaya haida ya fara? Kaifa kana bad'ul haid, ya haida ta fara? Wa qaulun nabi sallallahu alaihi wa sallam, faɗin annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi, haza shay'un katabahu Allahu ala banati Adam. Haza shay'un. To kusa da la'akari da kyau, idan muka yi babi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, idan aka je zuwa na bakwai za ku samu kuma haza amrun. Mun gane ko? Haza amrun bada'ahu Allah, ko wato katabahu Allah fi banati bani Adam. A madadin shay'un amrun za mu samu. Mun gane? Shi yasa a wasu nusa na Sahih Bukhari zaka ga ana sa amrun a madadin shay'un. Mun gane ko? Allah ya samu dace. To irin wannan hadisin ya ce haza shay'un, wannan shi lamarin jini wani abu ne katabahu Allah, wanda Allah ya rubuta shi ala banati Adam, akan ƴaƴa mata na Annabi Adam alayhi salam, wato ƴaƴan Annabi Adamu alayhi salam. To wannan hadisi muka ce me sunan shi? Hadisul na'am, bari in yi sunan malamin mu, malamin mu mu'akkad ya ce anta ya shek mu'allaq. Kai ma malam ka yarda haka? Mu'allaq, jazakumullahu khairan. Ina jin sunan mallum ne wannan ko? Eh, idan yana karatu in ya faɗi kalma to zai yi wannan. Ya taɓa faɗa mana don in sani a kwando nake zuba karatu ko a cikin kwakwale, amma wannan a zaure ya faɗa mini. Allah ya ji kansa ya gafarta mishi. To haza irin wannan hadisi da Bukhari zai kawo ba tare da isnadi ba, sunan shi hadisun mu'allaqun, mu a da ainu, mu'allaqun, wato hadisin da ya rataya shi. Kalmar allaka shine ratayawa ko? To kuma mu sani a cikin ka'idar Sahihul Bukhari kuna gani ba a sawa irin hadisin number, haka ne? Ko akwai number a naku? Babu, saboda baya daga cikin hadisan Bukhari. Karka kuskura Ka ce Imamul Bukhari ya rawaito a cikin Sahihul Bukhari cewa haza shay'un katabahu Allahu ala banati Adam, sai ka ce a cikin babu kaifa kana bad'ul haidi. In ka faɗi haka, to wanda ya san Sahihul Bukhari idan ya zo ya ɗauka sai ya ce to ka nuna mini a Sahihul Bukhari, sai ka ce gashi nan a rubuce, sai ya ce ai wannan ba hadisin Sahihul Bukhari ba ne. Wannan Imamul Bukhari yadda yake buɗe babi to haka yake lissafi, wannan baya lissafin su a cikin hadisan Sahihul Bukhari. Dan haka ne ba su da sharaɗi na dole sai sun zama ingantattu. Mun gane? Abu na farko ku fahimta. Abu na biyu, babu sharaɗin sai ya cika sharaɗin Sahihul Bukhari, hadisan Sahihul Bukhari. Mun gane? Abu na uku, ba dole a Imamul Bukhari ba sai ya musu nafila yake rubuta su ba, kamar yadda duk wani hadisi a Sahihul Bukhari in ka karanta shi mai haddasana haddasana, sai Imamul Bukhari ya yi nafila raka biyu kafin yake rubuta ba. Duk adadin hadisai da suke Sahihul Bukhari sai ya yi nafila raka'a biyu ya ce ya Allah, in wannan hadisin da zan rubuta in alkhairi ne wa musulunci da musulmai, ka bani damar rubuta shi kuma ka sa ya amfani musulunci da musulmai. In ba alkhairi ba ne Allah kar ka bani damar rubutawa. Haka har Sahih Bukhari ya kare. Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Wa qala ba'dhum, sashi daga magabata suka ce, ba'dhum yani ba'dul ulama, sashi daga magabata suka ce, kana awwalu ma ursila, farkon abin da Allah ya fara aikewa akan ƴaƴan Adam ko akan Banu Isra'ila, alhaidu shine jinin haila. Ala bani Isra'ila ya aika shi ne akan ƴaƴan Banu Isra'ila. Mun gane ko? To sai ku sa la'akari da kyau a nan. A asar na baya, haza shay'un katabahu Allahu ala banati man Adam, a nan kuma ala bani Isra'ila. Akwai bambanci ko babu? Me bambancin su? Annabi Adam daga kan ƴaƴan Annabi Adamu alaihi salam, haka riwayar farko ta nuna. Haka ne? Riwaya ta biyu kuwa ta ce akan ƴaƴan Banu Isra'ila. Kaga Banu Isra'ila kuwa sai bayan waye aka same su? Sai bayan Annabi Ibrahim aka sami Banu Isra'ila. Haka ne? Banu Isra'ila daga zuriyar waye suka zo? Daga zuriyar Annabi Yaqubu alaihi salam suke. Muna tare? To kenan waɗannan nasosa guda biyu shi yasa za ku ji a guraren karatuttukanmu na malumarmu a da, a irin karatu da ake yi a loudspeaker, za ka ji ana ce Nana Hauwa a alayhi salam da ta zo lokacin da ta ci ‘yar itaciya sai me? Sai jini ya zo mata. Haka ne? Kaga ala banati Adam. Mun gane? To wannan kuwa ya zo, kisan ya zo a cikin littafin Hilyatul Auliya cewa ‘yan mata bayan Annabi Adamu alaihi salam, mata ba sa yin jinin al'ada, sai da har ya kai ga lokacin matan Banu Isra'ila, sai ya kai ga matan Banu Isra'ila suna wato yawan yi wa mata mazajensu gardama, sai suna cewa ba su da lafiya. In mijinsu zai kusance su, in ba su so sai su ce ba su da lafiya. Saboda haka sai Allah ya hukunta musu ne jini. Ina fatar mun gane. To wannan rigima da suke yi, sai Allah ya kyamatar da maza, ya kyamatar da su ga mazajensu ta sakamakon wannan jinin da yake zuwa musu.
Wannan shine kissoshi guda biyu da suka fi shahara a bakin maluma rahimahumullahu ta'ala. To wannan shine abin da malamai suka ce. Kala Abu Abdullah, Abu Abdullahi ya ce, wa hadisun Nabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisan annabi aktharu suna da yawa ƙwarai akan wannan mas'ala din, wanda Isra'iliyat sun shiga ciki, akwai kuma waɗanda zagorin hadisai ne, amma a babubukan gaba za su kara mana haske akan haka. Babi na biyu, me muka koya wannan babi? Za mu koyi cewa a sai jini na al'ada akwai sababi da ya sa Allah ya jarabci mata da shi. Ko ka ɗauka ya jarabci mata saboda sabon Allah da suka saba masa da cin ‘yar itaciyar nan, idan ka koma akan Nana Hauwa kenan. Wannan ‘yar itaciya da ta ci, to sai zama sababin a ganin jininta. To, abu na biyu, kuma wannan ya ja musu nakasa har a addini. Ina fatar mun gane, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ambace shi da nakasar addinin mata. Tana iya ta yi sati ɗaya ba ta sallah, ko ta yi kwana 5 ba ta sallah, ko kwana 3 ko kasa da haka ko sama da haka. Mun gane ko? To amma kaga kai kuma in kaga baka yin sallah to watakila hankalinka ne ya fita. Ina fatar mun gane. To shine nuqsanu dinihinna, na ƙasar addininsu. Abu na biyu, tarihi ya tabbatar da cewa sababin saba wa mazajensu da suka yi su banu Isra'ila, Allah sai ya jarabi ‘ya'yansu mata da jinin haila. Mun gane ko? A sai kenan wannan zai ba wa mata saƙon cewa a sai mazajensu suna da haƙƙi mai girmar gaske a kansu. Allah ta'ala ya fahimtar da mu. Kace lokaci yayi? Ba hadisi na? Lokacin ya kare gaba ɗaya. To za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala, dama mukaddima ne yau. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu ɗaura karatun kamar yadda kuka ji. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaka mana, ya ba mu ikon karantawa daidai da kuma aikata aiki da shi daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muka karanta, abin da muka yi kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Haza huwa ma indi wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.